Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa? Babi na 38. Fina ɗago fuskar ta yi da sauri. Ammar, yaya za a yi 10,000 ta ishe ni tafiya Kano? Ki hau mota in za ki, ai ba dole sai kin shiga jirgi ba. In kuma ba za ki iya ba za ki koma ciki, ba ki da ra'ayin zuwa ne. Fina tsaye ta yi tana kallon Ammar, can kuma za ta juya ta koma ko da wani abu mai muhimmanci ta ɗauka ta siyar don ta shiga jirgi, domin ba za ta iya shiga mota daga Legas har Kano ba. Ya za ta yi ne? Ya zata za ta koma ne. Za ki koma ki ɗauko wani abu mai muhimmanci da za ki iya siyarwa don ki shiga jirgi? Komawarki ciki daidai yake da ba za ki je ba. Sai lokacin da na so kuma. Ko da kin shiga jirgin ma a mota za ki tafi. Ammar miƙewa ya ɗauki Adil da ya bacci bisa kafaɗar shi ya bar Fina tsaye. Fina hawaye suka zubo mata, dole ta shiga mota domin tsoron abin da Ammar zai mata. Ta san in har ta shiga jirgi dole ya sani, ba ta san abin da zai aikata ba. Da sai ta koma ta ɗauko ko sarƙa ɗaya ce tata ta gold ta siyar, saboda babu sarƙar da ta ɗauko ko ɗaya, mantawa ta yi da su kwata-kwata. Haka ta ja turoli ta fito, mai gadi ya buɗe mata saboda Ammar ya ba shi izinin buɗe mata. Fina haka ta yi ta jan turoli ɗin, abin da ba ta saba ba. Ko da za su yi tafiya da Ammar ko daga cikin gida ne sai dai ya ɗauko mata ya sa shi a mota da kansa. Yau ga ta tana jan turoli a haka har ta fito ta samu taxi ta faɗa mishi tasha zai kai ta. Haka suka yi tsada ya kawo ta. Fina bata san yadda ake shiga motar haya ba. Waige-waige ta dinga yi har ta samu wani mutum ya yi mata jagora zuwa motar da za ta tashi zuwa Kano, inda ta biya kuɗi 7,000, abin da dai ya rage mata hannunta 2,000 ne, kuma motar sai nan da awa ɗaya za ta tashi. Haka Fina ta samu gu ta zauna cike da ƙyanƙyami, wai a yau ita ce za ta shiga motar haya zuwa Kano ba jirgi ba. To tafiyar awa za su yi ne? Wata yunwa ta ji tana zaƙular ta, tamkar za ta tsinke mata kayan ciki. Daurewa kawai take, dubawa ta yi ta ga wani shop inda ake siyar da lemu. Haka ta tashi ta siyo lemu da kek tana ci cikin tasha sannan ta samu dama-dama. Sai da aka share fiye da awa ɗaya sannan motarsu ta cika. Inda Fina sai da ta daɗe hancinta saboda masu wari da masu ƙarni duk su ne a mota. Hawaye kawai take har suka fara tafiya, sai fatan sauka lafiya. Haidar ne riƙe da takwaransa yana ta mishi wasa, shi kuma sai wangala mishi dariya yake. Masha Allah sun yi ƙiba gwanin kyau, sai ka ce sun wuce wata 5 ɗin, saboda yanayin jikinsu da kuma abubuwan da Mama Jiddo ke ba su. Dije ce ta fito cikin wata shadda doguwar riga, Dije ta ƙara wani haske da kyau, jikinta ya yi wani irin kyau matuƙar gaske, sai ka ce wata Balarabiya, domin jikinta har wani sulɓi yake yi. Ga wani ƙamshi da ke tashi ko da yaushe jikinta, domin Mama Jiddo ba ta wasa da kula da twins da Dije. Kusa da Haidar ta zauna. Yayana, Amatallah, har kun tashi daga baccin? Gyaɗa mishi kai ta yi tare da cewa Nawal ce ke ta kuka, ban san damuwarta ba, kuma na ga mama kamar ba ta da lafiya. Ba ta min magana ba. Haidar murmushi ya yi, ya san ko menene damuwar Mama Jiddo. Kallon Dije ya yi, tashi mu je gun mama ɗin. Dije miƙewa suka yi suka nufi ɗakin Mama Jiddo, tana zaune ta yi tagumi. Shigowarsu ta ji Dije babu inda ta sauka sai jikin Mama Jiddo. Mama, na kira Yaya Haidar na ce ba ki da lafiya ne ba ki dariya. Mama Jiddo shafa kan Dije ta yi. Ko Amatallah ba na jin daɗi ne shi ya sa kika gan ni haka. Ki kwantar da hankalinki kin ji ɗiyata. Haidar kallon Mama Jiddo ya yi. Mama, na san tun maganar da na yi miki ne akan gobe za mu tafi Kano. Transfer ɗina ta fito. Amma ki yi haƙuri, ba zan manta da ke ba, ki mamu halacci mama. In komai ya zauna daidai zan dawo na tafi da ke mama. Kuma dama na kama miki gidan da za ki zauna sai sana'ar da za ki dinga yi mama, don Allah ki daina damuwa. Kin zame mamu uwa ni da Amatallah, kuma za mu dinga waya da ke. Mama Jiddo goge hawayen da suke ƙoƙarin zubo mata ta yi. Na gode Aliyu, Allah ya yi maka albarka kaji, Allah ya kare ka daga sharrin mahassada. Sabo da na yi da ku ne nake jin ku tamkar 'ya'yan cikina da na haifa, kai da Amatallah, da kuma 'yan biyu da na saba da su sosai. Mama, insha Allah zan dawo na tafi da ke Kano, ki zauna a wurina. Zan riƙe ki tamkar mahaifiyata mama. Ina kallon ki tamkar uwata, kafin na tafi zan faɗa miki matsayin Amatallah a gurina. Ba zan ɓoye miki komai ba haɗuwata da Amatallah. Mama Jiddo ajiyar numfashi ta yi bayan Haidar ya gama faɗa mata komai dangane da Amatallah. Ikon Allah. Kallon Amatallah ta yi da ta koma can bisa gado tana barci, don yanzu wani magani ne dakta ya bata wanda ke sa ta bacci, ya ce zai taimaka mata gun dawo da tunaninta. Amma Aliyu, ka ga yadda kuke kama da Haidar ƙarami ko tamkar an tsaga kara da kai da shi ne. Mama, damuwata kenan ko da yaushe. Na kalli Haidar zan ga muna kama da shi.
Shi ne nake tsoron tafiya da Amatullah kada iyayena su zargi wani abu. Amma jikina ba zai iya barin Amatullahi wani wuri. Wata ƙauna nake mata Mama, tun farkon ganina da ita nake jin wata ƙaunarta a ƙasan raina, tamkar wata 'yar uwata ta jini. Ajiyar numfashi Mama ta yi ta ce, akwai wani ɓoyayyen al'amari da Ubangiji zai bayyana shi Aliyu. Kuma sanadiyyar haɗuwarka da Amatullahi zai bayyana shi. Allah ya bayyanar mana da alkhairi to. Amin Aliyu, Allah ya yi maka albarka. Amin. A haka suka ci gaba da tattaunawa da juna, har Haidar ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Wani foto cikin firem ya ɗauka shi da Ammar ne suke dariya. Sun yi hoton nan ne a England. Allah sarki Amini, ko da yaushe kana raina. Matarka ta raba mu da juna, ni da kai, amma ba ni da amini sama da kai. Na san za ka neme ni wata rana my Amini. Goge hoton ya yi tare da saka shi cikin wata jaka ya fito. Dije ta shafe wani lokaci tana barci sannan ta farka daga barcin. Shiru ta yi tamkar mai tunanin wani abu. Haka Haidar ya shigo ya zauna ba ta san ya shigo ba. Haidar kallonta yake sunanta ya kira Amatullah. Ɗago fuska ta yi tana kallon Haidar can kuma ta miƙe ta nufo shi yayana ya Haidar shi ne. Shi ne wa Amatullah? Kullum in na kwanta ina ganin sa yana kuka zai karɓi Nawal ko yayana. Kuma yana jan hannuna zai tafi da ni. Haidar kallon Amatullah ya yi tare da tunanin to waye take mafarki ne ko dai tana tunanin rayuwarta ta baya. Dan dakta ya ce za ta zo mata kamar a mafarki. Murmushi ya shi kenan Amatullah tashi mu je ki yo fasfot gobe za mu tafi Kano. Dije kanta ta ji ya yi mata wani dum wannan maganar da Haidar ya yi. So take ta tuna ina ta tafi ina ta taɓa jin wannan maganar. Haidar cikin sauri ya kalle ta, Amatullah menene? Ya Haidar ji nake kamar na taɓa jin wannan maganar a wani waje amma kuma ban san gun da na ji ta ba. Haidar tashi ya yi ya ɗauko ma Dije ruwa ta sha, ya ga ta ɗan dawo daidai sannan ya ɗauki Haidar ƙarami. Dije ta ɗauki Nawal suka nufi gun fasfot. Aka yi ma Dije. A nan ma Dije rikice ma Haidar za ta yi domin ƙoƙarin tuno wani abu take yi. Har sai da ta natsu sannan suka tafi airport suka nufa. Duk wani shirye-shirye suka yi inda jirgi zai tashi ƙarfe 8 na safe zuwa Kano. Haidar yana dawowa duk wani shirye-shirye duk suka kammala shi guri ɗaya don jin jirgin safe za su tashi. Mama Jiddo ko cikin sanyin jiki take taya su, don ba ƙaramar kewar su Dije za ta yi ba. Khadija ki yafe min abin da na yi miki na yi kuskure. Ƙaunarki ta yi mummunan kamuna. Na san har da haƙƙinki yake bibiyata, da na su Dadi. Ya zan yi ne Khadija ki yafe min. Na yi kuskure sosai. Kuka ya fashe da shi tare da dafa ƙirjinsa da ke mishi wani mummunan ciwo. Wayar shi ya jawo fotunan Dije ya buɗo fuskar shi. Hawaye ne shaɓe-shaɓe. Adil kamar ya san abin da ke damun Ammar. Tasowa ya lafe jikin Ammar. Adil kai ma kana cikin kewar rashin mahaifiya mai kula da kai. Amma za ta dawo insha Allah. Kallon hotunan Dije ya yi Hubbi mai Dija ni da Adil muna cikin kewar rashin ki. Wayar shi guda ya jawo don kiran Fatima ko an samu wani labari game da Dije. Sanar da shi ta har yanzu shiru. Kashe wayar ya yi tare da dafa ƙirjinsa da ke mishi ciwo mai raɗaɗi. Washegari ƙarfe 8 na safe, jirgin su Haidar ya ɗaga zuwa Kano inda Mama Jiddo har da kukanta na tafiya, inda Haidar sai da ya rarrashe ta shi ma ya dake zuciyar shi, ba ƙaramin kewarta zai yi ba. Dije ƙuri ta yi ma jirgin tana son tunano wani abu. Haidar yana lura da yanayinta. Amatullah mene ne? Ya Haidar ƙoƙarin tuno wani abu nake ji. Ji nake yi kamar na taɓa shiga a nan na zauna. Haidar bin Dije ya yi da kallo don ya ga kwanan nan sai ƙoƙarin tuno rayuwarta ta baya take yi. A haka har suka sauka Kano ta Dabo Tumbin Giwa, inda Haidar ya samu gaban shi yana faɗuwa. Taksi ya samu har zuwa ƙofar gidansu. Haidar ƙarami yana jikinsa ya yi bacci. Mai gadi ya buɗe musu gate inda ya ɗauki trolley ɗin kayan Dije suka nufi ciki. Zaune take hakimce tana kallo a talabishin. Sallama Haidar ya yi. Ɗago fuska ta yi ta kalle shi. Mai da idonta ta yi ga talabishin wata mata ce fara ta fito nan da nan annurin fuskar ta ya fito. Tare da washe bakinta. Oyoyo my son oyoyo da ɗana. Haidar. Nufarta ya yi Haidar ƙarami yana jikin shi. Kallon shi ta yi cike da mamaki. Haidar wannan yaron na waye? Zan miki bayani Umma. Kallon Amatullah ta yi da ke bayansa. Haidar wannan kuma wace ce ka bar ni cikin duhu fa? Umma ki kwantar da hankalinki zan miki bayanin komai Abba baya nan ne? Eh ya kusa dawowa. Matar da ke hakimce tun shigowar Haidar.
Ta miƙe ta harari ɓangaren da Haidar yake. A juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Labulen da ake ƙunshewa ya kusa warwarewa. Haidar bin ta yi da kallo har ta shige. Umma, me na yi ma Hajiya ne ta tsane ni a rayuwa? Don Allah me na aikata mata ne? Babu komai Haidar, mu shiga daga ciki. Jan hannun Amatullah ta yi suka shiga ciki. Bayan awa ɗaya. Ajiyar zuciya ya yi tare da kallon Haidar da Amatullah take kusa da Haidar. Haidar, ta yaya zan yadda da zancen da ka zo min? Duk maganar da ka zo min babu wadda na yadda da ita Haidar. Da za ka min haka za ka shiryo min labarin ƙarya kai da karuwarka. Ko ba ka ga yadda yaron nan yake matuƙar kama da kai ba ne? Nuna Haidar ƙarami ya yi da ke hannun Umma. Haidar da sauri ya ɗago fuskarsa. Abba, wallahi ka yarda da maganar da na faɗa maka. Amatullah ba abin da ya shiga tsakanina da ita, ka daina cewa karuwata. Haidar, ba zan yarda da maganar ka ba wallahi. Dama abin da za ka saka min kenan? Na yi maka halacci za ka saka min da hakan? Ashe da gaskiyar Yabi da ke cewa tsintacciyar mage ba ta mage? Na tsinto ka, na mai da kai ɗana, amma abin da za ka min kenan? Cikin wata firgita Haidar ya ɗago. Ya kalli Abba bakinsa yana rawa ya fara magana. Abba, wane irin laifi ne maka haka ne da za ka danganta ni da ɗan tsintuwa? Muryar Hajiya Yabi wato uwar gida tana magana. Tabbas Alhaji gaskiya ya faɗa. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Alhaji ya tsince ka ne shi da Hafsat. Haidar kallon Umma ya da ta sunkuyar da kanta ƙasa yana hangen hawaye suna tsiyayar mata. Rarrafawa Haidar ya yi ya isa gabanta. Umma, don Allah abin da Hajiya ke faɗa gaskiya ne? Umma, ki faɗa min dama ba ke ce mahaifiyata ba, tsinto ni kuka yi Umma. Ɗago fuska ta yi ta share hawayen fuskarta, amma ba su daina zubo mata ba. Kallon Alhaji ta yi. Alhaji, ka min alƙawarin ba za ka taɓa bayyana wannan sirrin ba. Alhaji, mai ya sa ka karya min alƙawarina? Umma maido hankalinta ta yi ga Haidar. Haidar, kada ka damu da ka ji, ni mahaifiyarka ce har abada, ka ji ko? Kai ɗana, kada maganar da Alhaji da Hajiya suka faɗa ta sa ka damuwa. Ba ka da mahaifiyar da ta wuce ni. Umma, don Allah ki sanar da ni, ni ɗan tsintuwa ne, Abba ba mahaifina ba ne? Hajiya Yabi ta kalli Umma. Hafsa, ki gaya ma Haidar ko ya ida gasgata maganar da aka yi mishi, na cewa shi ɗan tsintuwa ne ba ɗan cikin gidan nan ba. Umma ɗago fuska ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye. Hajiya, abin da kika daɗe kina so ya bayyana yau ya bayyana, kuma kin ji daɗi, ki zuba ruwa ƙasa ki sha. Kuma Allah kaɗai ya san gawar fari. Hajiya kallon Umma ta yi don ta san inda zancen Hafsa ya dosa. Muryar Abba suka ji yana ma Haidar magana cikin ɓacin rai. Haidar, in har ka zaɓi wannan a kan mu, ka zaɓi karuwa, ka tashi ka fita ka bar min gida. Na yi maka tarbiyya, na kula da kai tamkar ɗan cikina. Ashe na ɗauko wa kaina abin magana, wadda za a yi tofin alatsi ne da ni a gari.